أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Wannan ci gaba da muke zama na biyar dangane da gabatarwa akan tarihin manzon rahama, domin mu san cewa idan mun zo muna bayanin tarihin annabi, za mu kankare abubuwa munana da aka jingina masa. Don haka ne muke wannan matashiya. Bayan gaba da alamomin da annabi ya zo da su, za mu ga cewa me yasa ake gaba da alamomin addini da annabi ya zo da su, me yasa wannan gaba haka? Malamai da yawa sun fito da natija daban-daban kan gaba da annabi, dalilin gaba da shi, wanda ya hada da cewa kasancewar manzon rahama sallallahu alaihi wa shine ya zo daga Bani Hashim, kuma Bani Umayya ba za su taɓa yadda ya kasance Bani Hashim su fifita a kansu ba, ba kawai Bani Umayya ba, hatta da sauran Larabawa. Hatta da sauran Larabawa za mu ga cewa ba za su yadda wannan al'amari ya kasance ya keɓanta da Bani Hashim ba, ya zamanto annabci, ya zamanto halifanci na hannunsu. Don haka sai suka yi ƙoƙarin ƙasƙantar da darajoji na annabi ta hanyar bashi sufafi munana. Suka kuma yi ƙoƙarin kawar da alayensu daga dukkan wani abu muhimmi domin cin karansu babu baka. Idan mun duba magana da muka fara, za mu ga Ka'aba, hatta da Ka'aba ba ta tsira ba, hatta da alƙibla ba ta tsira ba, sai da aka nemi canja alƙibla ta koma Sham. An yi Ka'aba a Sham, musamman lokacin tana hannun Ibn Zubair aka yi Ka'aba, a zamanta aka umarci mutane da yin tawafi. Hajjaj ya yi Ka'aba a Wasit, garin da shi ya gina shi, ya kuma umarni da mutane su kalli Wasit, wanda idan ba kalli Wasit ba yayin da kake sallah a Iraki, sai a tuhume ka da cewa dan Shi'a ne, a kashe ka. Saboda me? Saboda an san mabiya Ali su ne suka saba wannan yanayi. Idan mun duba za mu ga hatta da alƙibla da aka canja an sanya siyasa ciki, wanda ta kai ga kashe mutane da yawa a ciki. Kuma bayan ma Hajjaj, Almutawakkil shi ma ya zo ya yi koyi da su Hajjaj, ya shafe duk abin da yake na sunna ne, ya gina Ka'aba a Samarra, ya sanya ɗawafi a can, ya yi Mina da Arfa domin jagororin nasa su yi ɗawafi a can maimakon zuwa hajji, kada su je nan. Kai hatta da Kur'ani ma bai tsira ba. Idan muka duba za mu ga hatta da Kur'ani bai tsira ba. Kur'ani ya sha wulakanci a wajen sarakunan Bani Umayya, kuma har ila yau suna ganin shi ba ingantaccen littafi ba, wal iyazu billah. Har yannan ya jawo rikici sosai a cikin duniyar musulmi. Har ma za mu ga maganar Hajjaj bin Yusuf yana cewa mamakin Abdu Huzail, yana nufin Abdullahi bin Mas'ud, yana rai yana karanta mana Kur'ani daga wajen Ubangiji, wallahi ba komai bane sai baitoci na waken Laraba. Ni da na riske zamanin Ibn Huzail, wato da Abdullahi bin Mas'ud ya zo zamani har ya yi tsawon lokaci har zuwa lokacin Hajjaj, yana cewa da na sara wuyansa. A wani Ibn Asakir yana cewa, yana kara cewa da an banni da Kur'aninsa da na kankare shi da ƙashin alade, da na ciccire shi ciccirewa. So da haka akwai irin wannan matsaloli masu yawa sosai na ƙin Alkur'ani mai girma da ƙin Abin da yake ya shafi abubuwan da suka shafi na musulunci masu daraja. Saboda haka za mu ga halifa ban Umayya shi ma har ila yau Walid bin Yazid la'ananne, wata rana ya karanta ayar Qur'ani wasabtahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam, sai jefar da littafin Qur'ani. Yake cewa tuhaddiduni bi jabbarin anid fa ha ana zaka jabbarun anid. Ni kake wa gargaɗi da cewa jabbarin anid zai taɓe? Tuni jabbarin anid sai taka Qur'ani yayi ya gashi yake cewa idan ka je Ubangijinka idza ma jita rabbaka yawm hashrin faqul ya rabbi kharraqani walid. Idan ka je Ubangijinka ranar lahira ka ce ya rabbi, Walid ya kona ni. Saboda haka wannan yana daga ciki. Kai canjin ya kai gama an canja hatta da sallar da manzo ya zo da ita. Wannan shine tarihin musulmi, hatta da sallah da manzo ya zo da ita an canja sallah, ta yadda ya zamanto sallar da ake yi abin takaici a lokacin halifofi da lokacin Bani Umayya da Bani Abbas ba ita ce sallar da manzon Allah ya ce ai ba. Muna gani yadda wani lokacin da Imam Ali ya zama halifa ya zo yi sallah, farkon magana da ya shi ne sai ke cewa yanzu nan ya tuna min yadda manzon Allah yake sallah. Wannan ya ishi abubuwan mamaki. So da mutane ba sa iya jure yin sallah a fili. Idan suka yi sallah a fili sai a ce musu sallah Ali ce, alhali sallar manzon Allah ce, sai a ce musu sallah Ali ce. Idan aka ce musu sallah Ali ce kuma a tume su da shi an ci, sai a kashe su a lokacin Bani Umayya. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka sai zamanto babu wani abu da yake a fili sai izgili da addini da masu addini. Huzaifa yana cewa an jarrabe mu har sai da ya zamanto ɗaya daga cikinmu baya sallah sai a ɓoye. Huzaifa sahabi ne, kada mu manta, yana daga cikin sahabbai masu sirri daga cikin sahabban manzon rahama sallallahu alaihi. Amma Huzaifa yake cewa an jarrabe su da fitina har sai ta kai ta ka ba sa iya yin sallah a fili. Wannan kuwa ya ishe bala'i. Wato ɗayan mu baya sallah sai a ɓoye. Huzaifa yana cikin waɗanda suke a lokacin yaƙoƙi, suna cikin manyan sahabbai, suna daga cikin mai waɗanda suke makaranta Kur'ani, kuma ya yi rasu a lokacin halifancin Imam Ali, amma yake cewa ba ma iya sallah sai a ɓoye. Ya rasu da yau Imam Ali bai a da kwana 40 kamar yadda tarihi ya zo. Idan kamar Huzaifa ba zai iya shelanta sallarsa ba, ya ga sauran mutane? Saboda haka abin da ban mamaki sosai idan kamar Huzaifa ba zai iya shelanta kenan. Saboda haka babban hadafi shine cin mutuncin annabi, shine babban hadafin wannan abubuwa, da kawar da matsayinsa a cikin al'ummar musulmi, da makirci ga Hashimawa baki ɗaya da wanda yake annabi yana cikinsu. Na biyu kuma daga cikin hadafofin wannan irin abu shine dukkan laifuffukan da halifofi suka yi da sarakunan musulmi sai a zamanto an barantar da su, an kuɓutar da su, sai a ce ai dama annabi ma haka yake, dama shikenan magana ta mutu. Idan aka ce dama annabi haka yake shikenan. Abu na uku shine neman binne addini, saboda da yawa wasu munafukai ne, ba masoyi addini ba ne, musamman ma tulaka wanda manzo ya ce ya yafe yawancin su. Zai wahala ka samu musulmi na kirki ciki wanda yake dan Allah ya musulunta. So da haka kuma sai mulki da hannun irin su da 'ya'yansu, sai zamanto su suke son su rushe addini, musamman ma Bani Umayya da dukkanin su tulaka ne. Sai kuma samun abin da zai ɗaukaka darajar su, don haka dole su yi ƙoƙari suna darajar su tana sama darajar annabi. Don haka idan annabi yana daraja to suna daraja kenan sama da shi. Sannan kuma da yawansu ba su yarda da manzancin annabi ba, suna ganin manzan rahama kawai ya zo ne ya yi mulki. Wannan a cikin maganganun Walid bin Yazid da maganan ma Yazid la'ananne wanda ya kashe Imam Hussein, dukkan wani ya tabbata cewa suna cewa Hashima sun yi wasa da mulki, babu wani labari da ya zo daga sama, babu wani wahayi da ya sauka. Wannan duk suna daga cikin abin nan, haɗa da tsananin gaba da suke da annabin rahama Da ƙi na hakika, musamman ma abin da yi da su da kuma danginsu a Badar, da abin da Yahuda 'yan ƙawancensu a Haibar da sauran garuruwa, musamman ma Ali dan uwansa wanda yake shi ma sun fi jin haushin shi ma fiye da annabin daraja, wanda shi ne takwabin Ali, takwabin manzon rahama, kuma zakin Allah mai galaba. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilai da suka sanya su tsananin gaba da manzon rahama sallallahu alaihi da neman tozarta shi. Don haka wanda yake kan tarihin musulunci dole ya kafa kafa, ko a ruwayoyin hadisai ya same shi ko a littafin tarihi, ya tabbata ya inganta, ya tsarkake annabi sallallahu alaihi daga munanan dauɗa da datti da munanan ayyuka da aka jingina masa. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.